Khalid, Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Shi kuma daga Ibn Dailami. Ibn Dailami yake cewa ya ji Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, yana cewa: "Law anna Allah ta'ala azaba ahla samawati wa ahla al-ard, abinan ardi", da Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da mutanen samman shi da kuma mutanen kasan shi, la azabahum wa huwa ghairu zalimin lahum, to da ya azabtar da suna ba yana mai zalunci, ma'ana da wannan azabar da ya musu gaba ɗaya, to bai zama azzalumi ba. Haka ma da ya yi jinkansu gaba ɗayansu, bai azabtar da su bai sa dukkanin mutanen sammai bakwai da kasai bakwai gidan aljanna, to wannan kuma rahama ce kuma alkhairi ne ga su bayin. Rahama ce kuma alkhairi ne ga su bayin. To haka wannan tabi'i ya faɗa, Ibnu Dailami, cewa ya je wajen Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ma ya gaya mai irin wannan maganar da Ubayyu dan Ka'ab ya gaya mishi. Haka nan ma ya ce ya je wajen Zaidu dan Sabit, Allah ya kare yarda da shi, shi ma ya gaya mai irin wannan magana ɗin, ya ce mai ma daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna. To kaga cewa Allah maɗaukin sarki ya haramta mu kanshi zalunci, nuna maka Allah ba azzalumi ba ne, kuma baya zalunci. Sannan da zai, in ka dibi wannan asar, da zai taba wani abu ko yayi wani abu ga halittun shi, ba a ce mai azzalumi, don me? Kayan shi. To amma tare da haka kuma bai yi, sai wanda ya cincinta a yi mai, sai Allah ya yi mai saboda a kimanta mishi. Amma wanda ba haka ba, to sai Allah ya lulluɓe shi ma da rahama shi ya yi mishi.